أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum. Yau 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 2, 2026 miladiya. Za mu ci gaba da karatun Alkur'ani kamar yadda jiya muka karanta ayar Suratul Baƙara, kuma yau ma mun maimaita ta. Daga cikin surar da muka fito, na'am, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Daga cikin surar da muka fito ta Fatiha, Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu yana cewa da ya so zai yi wa Fatiha tafsiri kayan raƙumi 70. Sannan in ba mu manta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana madinatul ilmi wa aliyun babuhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine birnin ilimi, Sayyidina Ali shine ƙofar ilimin, ƙofar shiga gari. Ba a shiga gari kuwa sai ta ƙofa. Sannan Ubangiji ya gaya mana hakan a cikin Alƙur'ani. Wala wanna ma fil ardi min shajarati naqlamun, wala wanna ma fil ardi min shajarati naqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Allah ya ce duk abin da yake doron ƙasa wanda yake na bishiyoyi na tsiro, wal baharu yamudduhu, sannan a tare koguna gaba ɗaya su zama kogi guda ɗaya. In suka zama kogi guda ɗaya, ruwan kogin ya zama tawada. Sannan Allah ya ce min ba'dihi sab'atu abhurin, sai a kawo wasu kamar wannan da aka tare na duniyan guda bakwai, in an haɗa sun zama guda takwas. Sai a rubuta kalmomin Allah. Allah ya ce dukkanin wannan tarin itatuwan duniyan alƙalamin sai ya ƙare. Wannan koguna wanda na duniya ne aka mai da shi ɗaya, aka ƙaro bakwai suka zama takwas, gaba ɗaya sai su ƙare. Kalmomin Allah ba su ƙare ba. Sannan shi ne dai qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Shi ɗin ma abin da yake fassarawa kenan. To sannan za mu shiga cikin Suratul Baƙara, wanda ita Suratul Baƙara ɗin nan mafi rinjayen zance ita aka fara saukarwa a garin Madina. Sannan a cikin Alƙur'ani babu mai yawanta, ita ce kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya karanta ta misali da safe, To wuni uku shaiɗanu ba za su shiga gidansa ba. Duk mutumin da ya karanta ta da daddare, to dare uku shaiɗanu ba za su shiga gidansa ba. To kaga wannan sirri ne wanda ba ma lokacin da yake da tasiri kamar wannan zamanin namu. In aka je aure, ‘ya'yan mutane da matan mutane su ta faɗuwa saboda shaiɗanu sun yi yawa, batsa ta yi yawa, abubuwan da zai jawo shaiɗanun sun yi yawa. To sai a yi ƙoƙarin karanta ta ƙafa ɗaya a wuni wuni uku, shaiɗan ba zai shigo gidanka ba. Da daddare a karanta ta ƙafa ɗaya, to dare uku shaiɗan ba zai shigo gidanka ba. A ita Suratul Baƙara, abin da Allah Ubangiji ya hasko mana a cikinta, maganar wani mutum da aka kashe shi zamanin Annabi Musa. Suka tambayi Annabi Musa tattare da cewar suna so su gane wanda ya kashe wannan mutumin. Saboda haka aka yi mana ta'arifin Suratul Baqarati. 285 aya, sannan tana da aya 285. A irin karatun da muke yi ya zama alif lam mim waƙafi ne, ba aya ba. Idan muka shiga cikinta, alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa, wanda da Hausa mukan ce musu kuraman baƙi, alif lanjaye mi ara, irinsu suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani, irinsu alif lam ra, alif lam mim ra, alif lam mim sad, ga sunan da yawa a cikin Alƙur'ani. Alifin, lamun, mimun, wanda kuma a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani, duk harafi ɗaya za a ba shi lada 10, ba kalma ba, harafi ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la aqulu alif lam mim harfun, walakin aqulu alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Shi kuma Alƙur'ani yana da harufa sama da 300,000. To yanzu kaga mutumin da ya karanta Alƙur'ani daga Baƙara zuwa Nasi, sannan karatun Alƙur'ani daraja daraja ce, kamar yadda inna akramakum indallahi atqakum daraja daraja ce, haka karatun Alƙur'ani yake da daraja daraja. Mutumin da ya karanta Alƙur'ani bai da alwala da wanda ya karanta Alƙur'ani yana da alwala suna da bambancin daraja. Mutumin da ya karanta Alƙur'ani da sanin ma'anar abin da Alƙur'anin ya ambata yana da bambanci da wanda bai fahimci abin da Alƙur'anin yake nufi ba. Sannan jan ‘yan uwa, jan hankali zuwa ga ‘yan uwa, a dage da karatu, kar a zauna haka. Wani malami yakan kwatanta karatun Alƙur'ani wanda ya san ma'anarsa da wanda yana da haddar Alƙur'ani amma bai san ma'anarsa ba. Ya ce, kai ne aka baka ƙwaryar zuma tacacciya da kuma faifayinta a rufe da kofi a kan faifayin, da gammo aka ɗora maka, kana ta yawo, kuma an mallaka maka, amma ba ka da ikon sauƙewa ka buɗe ka ɗiba ka sha, amma dai mallakar ka ne kuma. To kaga ashe suna da bambanci da wanda zai iya sauƙewa ya buɗe ya ɗiba ya sha. Sannan Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawancinsu sukan ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Wasu sahabban sukan yi ƙoƙari wajen ba da wasu ma'anoni na waɗannan kalmomi, kamar Abdullahi bin Abbas yana cikin waɗanda suka yi ƙoƙari na ba da ma'anar waɗannan kalmomi. Abinda Abdullahi ɗan Abbas ya ce, alifun nan farkon sunan Allahu ne, lamun ɗin nan ƙarshen sunan mala'ika Jibrilu ne, mimun ɗin nan farkon sunan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To mai yiwuwa mutum ya ce Allahu an ɗauki sunan farko, Muhammadu an ɗauki sunan farko, yaya mala'ika Jibrilu sai aka ɗauki sunan ƙarshe? To ai shi mala'ika Jibrilu ɗan aike ne daga Ubangiji zuwa manzon Allah shugaban halitta. Saboda haka ba lallai shi a ɗauki farkonsa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a kullum akwai lokacin da yake ganawa da Ubangijinsa wanda babu wani mala'ika makusanci ko wani annabi manzo wanda ya san me suke yi da Ubangiji. Wanda kuma gashi a cikin Alƙur'anin an gaya mana lallai Alƙur'anin nan mala'ika Jibrilu yana karɓo shi ne daga wajen Ubangiji ya kawo shi zuwa wajen manzan Allah. Ala qalbika litakuna minal munzirin. Zai karɓo Alƙur'ani ya zo ya sanya shi cikin zuciyar manzan Allah. Amma kuma manzan Allah shi ne kuma yake gaya mana cewar, ko Ubangiji yake gaya mana, wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wallahi ya Rasulallahi, kai kana karɓar wannan Alƙur'ani ne min ladun hakimin, daga Ubangiji mai hikima, alimun masani. Saboda haka kaga kenan kowanne yana nan a matsayinsa. Sannan misalinsa shine a ce ga shugaban ƙasa, ga kuma wani ambasado, wanda ambasadon nan ko ka ce minista, shugaban ƙasa sai ya kira wannan ministan ko ambasado. Lokacin da direbansa ya ɗauko shi, kaddara duka suna cikin Abuja, idan ya ɗauko shi ya shigo da shi fadar shugaban ƙasa, shin shi direban ambasadan nan yana da bakin magana? Yana da sanin wasu sirrikan da tsakanin shugaban ƙasa da minista suke yi? Ba shi da sani, sai abin da aka yi a gabansa, abin da aka yi ya ji. Saboda haka tsakanin Allah da manzonsa babu mai shiga. Sannan daga cikin alif lam mim, wasu malaman suka ce kowanne harafi ne wanda ake buɗe sunan Allah da shi. Idan ka ɗauki alifun za ka iya dangana shi zuwa ga Allahu, ko? To lanjayen nan za ka jingina shi, mi'a munjayen nan za ka jingina shi kamar maliku. Sannan alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Zalikal kitabu, wannan littafi, la raiba fihi, babu kokwanto a cikinsa. An sa masa Lamun, ma'ana lanjaye, gashi a gabanka kana karantawa, ba a ce zaka ba, sai aka ce zalika. Wallamu harfun dalun ala bu'dil mushari ilaihi, lanjayen yana nuna nisan inda aka ɗauko shi. La raiba fihi, babu kokwanto a cikin wannan littafi na Alƙur'ani. To yaya farkonsa ana ba mu labarin babu kokwanto a cikinsa? A wani gurin ma za a ce la raiba fihi min rabbil alamin. A wani gurin za ka ji abin da yasa ake gaya mana kar mai kokwanto, mushrikan Larabawa akwai inda za su ce shi ƙur'anin sihiri ne, ko su ce bokanci ne, ko su ce tatsuniya ce na mutanen farko. Kai mumini bawan Allah mutumin kirki, tun a farko Allah ya baka labari. Ko ka ji masu irin wannan maganganu, to a farko ma an ce maka la raiba fihi, babu kokwanto a cikinsa. A wani guri Allah yana cewa tanzilun min hakimin hamid, saukakke ne daga mai hikima Allah kenan, hamid abin godewa abin yabawa. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Shi alqur'anin nan shiriya ne ga masu jin tsoron Allah. Na.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب، kamar mai tambaya ya tambaya suwaye ne almuttaqina masu jin tsoron Allah, sai aka ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da gaibi, abin da ya faku ba a ganinsa shi ake kira gaibi. To idan an zo maganar gaibi, akan samu wasu sukan ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai bai san gaibu ba. Wannan magana magana ce wacce take su'ul adabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sukan ce Allah a cikin Alƙur'ani ya ce wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu. Haka yake a cikin Alƙur'ani. Wa indahu mafatihul gaibi, mabuɗan gaibi suna wajen Allah, la ya'lamuha, babu wanda ya san su, illa huwa, face shi kaɗai ya san su. To amma a nan aya bata ce maka kuma ba zai sanar ba, shi ya san su kuma zai iya sanarwa. Sannan idan muka tafi wani guri, su wane ne mabuɗan gaibi ɗin? Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za takasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu. Imam al-Bukhari yana cewa waɗannan su ne mafatihul gaibi. Inna Allaha indahu ilmu sa'ati, sanin tashin alƙiyama yana wajen Ubangiji. Wa yunazzilul ghais, sanin saukar ruwa da lokacin da zai sauka da kwatankwacin yadda zai sauka yana wajen Ubangiji. Wa ya'lamu ma fil arham, sannan sanin abin da mahaifa ta ƙunsa saninsa yana wajen Ubangiji. Wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamutu, sannan babu wata rai da ta san inda za ta mutu. Wannan su ne gaibi. To tun da haka ne, Ashe Allah yana iya sanar da wasu bayinsa. An kai zamanin da yau ba musulmi ba ma Allah yana sanar da su gaibi. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Sanin lokacin tashin alkiyama ba wanda ya sani sai Allah. Amma lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzon Allah, ya zo ya koya mana addinin mu, ai ya yi wa manzon Allah tambayoyi, manzon Allah yana ba shi amsa, yana cewa sadakata. Har aka zo kan tashin alkiyama, manzon Allah ya ce, almas'ulu anha ma bi a'lama min as-sa'il. Wanda ake tambaya bai zamto shine mafi sani fiye da wanda ya yi tambaya ba. Ma'ana, in na sani, kai ma ka sani. Sai mala'ika Jibrilu ya ce, to ba mu labarin alamominta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya masa alamomi na tashin alƙiyama. Wa yunazzilul gais, ba wanda ya san yaya saukar ruwan sama yake, yaushe za a yi, amma a yau sai gashi wasu su ma ba musulmi ba ne sukan ce mana yau za a yi rana kwatankwacin kaza, za a yi zafi kaza, gobe za a yi ruwa kwatankwacin kaza, kuma sai ka ga an yi ko. Wa ya'lamu ma fil arham. Allah ya ce babu wanda ya san abin da yake cikin mahaifa sai Allah. Amma yau za ka je asibiti da iyalinka, sai a ce ɗan watansa kaza ko ‘yar watanta kaza, kwanciyarta ta ɓaci, bari a gyara, nan da kwana kaza za ta haihu. Kuma sai ka ga an yi katari, lokacin ya zo an haihu. Ashe Allah ya sanar da su kenan ko? Sannan idan muka shiga batun mutuwa, za ka samu bayin Allah wanda suna kwance suna jinya har su suma, su farfado daga suman nan su tambaya yau wace rana ce, a ce kaza, hankalin majinyata a tashe. Sai ka ji bawan Allah ya ce musu, a'a, ai ba yau ba ne, sai rana kaza. Kuma rana kaza ɗin ta zo sai ka ga an tafi. To ashe kenan Allah yana iya sanar da gaibinsa. Allah yana cewa alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan ko illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. Alimul gaibi ko Allah shine masanin gaibi. Fala yuzhiru ala gaibihi ahadan, baya tsinkayar da wani mutum ɗaya daga cikin gaibinsa illa manirtaba min rasulin, sai wanda ya yadda da shi daga cikin manzo. To yanzu ko da za a tambaye ka cikin manzannin nan wa kake ganin Allah ya fi yarda da shi, kowace amsa za ka bayar? To ashe kenan cewa wa inda hu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu ba shi yake nuna manzon Allah bai san gaibi ba. Manzon Allah ya faɗi abubuwa da yawa. Aljanna gaibi ce, manzon Allah ya ce mana ya shiga aljanna. Kai kuma a wajenka, a wajena gaibi ce dan baka taɓa gani ba. Wuta gaibi ce, baka taɓa ganin jahannama ba, ni ma ban taɓa ganin ta ba. Manzon Allah ya ganta, ya shiga, har ya gaya mana cewar ga nau'in mutanen da suka fi yawa a cikinta. Tashin alƙiyama gaibi ne, baka gan shi ba. Abubuwa da yawa wanda suke gaibi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin su. Wata rana yana sallah sai aka arrado masa da tufa, yana cikin sallan nan sai aka ga yayi gaba ya miƙa hannu. Bayan an idar da sallah Sai sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulallahi, yau mun ga ka motsa ka yi gaba abin da ba mu saba gani ba. Ya ce, kun gani? Suka ce, mun gani. Ya ce, ai aljanna ce aka arrado min da ita, kuma da ɗan itaciya tufa na miƙa hannu zan tsinko. Da ya tsinko, da shi kenan mutanen duniya sun huta da yunwa, za a yi ta ci har a ta da alƙiyama, saboda kayan lahira, kayan aljanna baya ƙarewa. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata su ne waɗanda suka yi imani da gaibi, sannan kuma suke tsayar da sallah, wa yutuna zakata, suke bayar da zakka, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suke ciyarwa daga irin abin da Allah ya azurta su. A nan Ubangiji yana gaya mana manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, darajar su da matsayinsu. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Al muttaqin nan Sayyidina Abubakar ne, saboda shine wanda Ubangiji yake cewa a Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa sayujannabu halatke allazi yuti malahu yatazakke. Sayyidina Abubakar shine wanda ya ɗauko dukiyarsa ɗungurungum ya zo ya miƙa wa manzon Allah, bai bar komai ba. Manzon Allah sai ya tambaye shi, me ka bar wa iyalanka? Ya ce ya bar musu Allah da manzo. Sannan allazina yuminuna bil gaibi, ana gaya mana Sayyidina Umar. Sayyidina Umar shine ranar da ya zo ya musulunta, Allah ya ce wa manzansa, ya ayyuhan nabi'u hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Kaga allazina yu'minuna wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya tabbatar mana Sayyidina Umar mumini ne. Wa yuqimuna salata, sannan masu tsayar da sallah, an ambata mana Sayyidina Usmanu, shine Allah yake gaya mana aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahzaru lakirata. Shi Sayyidina Usmanu shine mai tsayuwa kullun yana kwana yana sallah. Wata rana Sayyidina Usmanu ya idar da sallah ya ce, assalamu alaikum. Sai ya ce, ya Rasulallahi, gona ta na bayar fi sabilillahi. Sai aka tambaye shi, a'a Usmanu, daga yin sallah sai ba da gona? Ya ce, to ai ina sallar sai na ji ta faɗo mun a zuciya. Kaga bayin Allah, yanzu kamar Alhaji ne, ai ya kamata abin da yake aljihunka kana sallah da katina da shi sai ka cire shi sai ka miƙa shi. To wannan Sayyidina Usmanu kenan, sarkin sallah, kwana yake yana sallah. Kaji saboda matsayi irin nasu, yana idar da sallar ya ce ga gonar ya bayar. Me ya faru? Ya ce yana sallah ya tunata. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan su ne masu ciyarwa daga irin abin da Ubangiji ya azurta su da shi. Wannan Sayyidina Aliyu kenan ko?
Na'am.
Allazina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniyatan. Sayyidina Aliyu ya je gonar Bayahude, yayi kodago barema, yayi aiki, ya samo dirhami ƙwaya 4, ya zo. Allazina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari, ya ɗauki dirhami ɗaya da daddare ya bayar, ya ɗauki dirhami ɗaya da rana ya bayar, ya ɗauki dirhami ɗaya sirran A ɓoye ya bayar, ya ɗauki dirhami ɗaya alaniyatan, a bayyane a cikin jama'a ya bayar. To kaga wa'annan shine Allah yake gaya mana matsayinsu, matsayin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Alƙur'ani cike yake da balaga da hikimomi. Yanzu idan za ka ji wa'yanda suke maganganu akan kalifanci, yanzu kaga Allah ya lissafa mana kalifofin nan guda huɗu, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ce bayan su sai mulki irin kowane irin mulki. Wayanda za ka ji suna maganganu akan ba wane ba ne, wane ne, wane ne ya cancanta, to mu duba dai Alƙur'ani, hikima irin ta Alƙur'ani, yanda Ubangiji ya jero mana tartibin kalifancin. Hudan lil muttaqin, Sayyidina Abubakar, khalifa na farko. Allazina yu'minuna bil ghaibi, Sayyidina Umar, khalifa na biyu. Wa yuqimuna salata, Sayyidina Usmanu, khalifa na uku. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, Sayyidina Ali, khalifa na huɗu. Ka duba hikima ta Ubangiji, tartibin su aka jera khalifancin su. Sannan na daga cikin matsayi irin nasu wanda Allah ya zaɓe su, idan ka duba la ilaha illallah, sai ka ga harufa ne guda 12. Idan ka duba Muhammadun Rasulullah, sai ka ga harufa ne guda 12. Idan ka duba Abubakar ne Siddiq, sai ka ga harufa ne guda 12. Idan ka irga Umar Ibn al-Khattab, sai ka ga harufa ne guda 12. Idan ka irga Usman Ibn Affan, sai ka ga harufa ne guda 12. Idan ka irga Ali ibn Abi Talib, sai ka ga harufa ne guda 12. Ka duba zaɓin Allah. La ilaha illallah, Allah ya zaɓi Muhammadun Rasulullahi adadin harufansa, ya zaɓi Sayyidina Abubakar adadin harufan manzan Allah, Umar adadin harufan manzan Allah, Usmanu adadin harufan manzan Allah, sannan Aliyu adadin harufan manzan Allah. Wani bawan Allah a zamanin wani annabi, sai ya je ya samu annabin, ya ce masa, ka gaya wa Ubangiji ina cikin mawuyacin hali, ina cikin talauci, a yi min alfarma na ɗan samu sauƙi. Sai shi wannan annabin da ya je wajen munajatinsa da Allah, sai ya gaya masa cewar ga bawanka ya ce yana cikin tsanani, yana so a ɗan yi masa tallafi ya samu sauƙi. Sai Ubangiji ya gaya wa wannan annabin, idan ka je ka gaya masa rayuwarsa da ta saura za a raba ta biyu, za a ba shi yalwa arziki, sai ya zaɓa a farko ko a ƙarshe. Da annabin ya zo ya gaya masa, ya ce to zan yi shawara. Ya zo ya shawarci iyalinsa, sai ta ce ka zaɓi farko. Ya ce mata, kai, in fa aka yi arziki daga baya talauci ya zo, kai akwai wahala, akwai ciwo, a dai zaɓi ƙarshe. Ta ce in mai gida, kar ka saba abin da na gaya maka. Sha'anin mace sai ta rinjaye shi. Sai ya zo ya gaya wa annabin cewar to ya zaɓi wadata a farko. Shikenan, ba je ko ina ba, abin dama daga Allah ne. Lokaci guda mutum ya zama mai tarin dukiya. Sai ta ce masa, to amma abin da nake so da kai, duk abin da ka ci, ka duba wani miskini ka bashi daidai abin da ka ci. Duk abin da ka sa a jikinka, ka duba wani miskini ka bashi daidai abin da ka sa a jikinka. Duk abin da ka yi wa iyalanka, in kai gida, to ka je ka yi gida daidai da shi na miskini. In ka sai mota, ka je ka sai daidai da wannan kuɗin na miskini. Sai ko ya yadda, ya ɗauki shawararta.
Duk abin da ya yi wa kansa, ya yi wa iyalansa, sai ya je ya yi wa miskini, ya yi wa bawan Allah a waje. Ana nan, ana nan, kaga shi annabin yana munajati da Ubangiji. Sannan kuma wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid. Allah ya gaya masa ga sauran shekarunsa, misali a ce sauran shekarunsa 30. Kaga annabin yana dubawa, idan ya yi 15 wadata ta ƙare, za a koma talauci ko? To amma cikin hikima ta Ubangiji sai abu ya yi ta tafiya. Annabin sai ya ce, to ya haka? Su komai a wajensu karatu ne, ma'asumi ne, ba ƙyashin wannan ya wuce da dukiya ba ne. A zai tambayi Ubangijinsa menene musabbabi, in bai tambaye shi ba ina za mu samu wannan karatun? Sai Allah ya ce masa, to ai aikinmu ya ɗauka yake yi, ciyarwa aikin Allah ne da ya ɗauka yana yi. Sai Allah ya ce to rayuwarsa gaba ɗaya za ta ƙare cikin tarin dukiya. Sannan kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai a wani hadisin yana gaya mana, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani wa yaqulu ahaduhuma allahumma a'adi munfiqan khalafan wa yaqulu al-akhar allahumma a'adi mumsikan talafan. Aikin su su wannan mala'iku guda biyu kullum za su sauka, ɗaya yana cewa ya Allah mai bayarwa, Allah ka maye masa gurbi. Ka san kwa maye gurbin Allah ba da guda ɗaya yake yi ba. Koma baya mai ƙaramin salare shine man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Har aje inda Allah zai ba da 700, ka ba da ɗaya a baka 700, har aje inda za a baka 1000, har aje inda ba lissafi. Saboda haka yana nuna mana lallai, musamman ma gashi muna cikin watan Ramadan, wata mai albarka wanda ciyarwa tana da matuƙar mahimmanci a cikin wannan wata mai albarka. Na.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك يا رسول الله سوني waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar maka na Alƙur'ani, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka kafin zuwanka, Attaura, Linjila, Zabura, Suhufi Ibrahima da sauran littattafa har kamar 104 ko kuma 113 in an cire Alƙur'ani ɗin, wani gurin kuma 103 in an cire Alƙur'ani ɗin.
نعم.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Sannan kuma su suna da yaƙini, ilmul yaƙini, sani na yaƙini da ranar lahira. Sun zaɓi lahira akan duniya, sun san duk abin da yake duniya yana ƙarewa, abin da yake lahira kuma baya ƙarewa, kamar yadda muka faɗi kalmomin Ubangijin nan ne ko?
Na'am.
Kaga kogunan duniyan nan gaba ɗayansu ko da wannan alƙalman itacen duniyan gaba ɗayansu za su ƙare, saboda su na duniya ne. Kalmar Allah ba za ta ƙare ba, saboda me? Daga Allah take. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. To saboda haka su suna da imani da yaƙini na tashin alkiyama. Na.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
To Allah ya lissafa mana waɗannan masu siffofi, ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan da aka lissafa maka ya Rasulallahi, ala hudan min rabbihim, suna kan shiriya, shiriyar ta Ubangijinsu, Wa ula'ika humul muflihun, kuma su ne waɗanda suka samu babban rabo, wanda kuma lokacin da Ubangiji ya gama yi wa aljanna ado, sai ya ce ta yi magana, sai ta ce qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un, sai da ta ambaci ayoyi guda 10. Saboda haka ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. In an ce al-muflihu, shine wanda duk abin da yake nema yake so ya samu, duk abin da yake ƙi ya rabu da shi, shine al-muflihu. Allah ya ce ula'ika, masu waɗannan siffofi, ala hudan min rabbihim, suna kan shiriya daga ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihun, kuma su ne masu samun babban rabo gobe alkiyama. Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah madaukakin sarki yana baiwa manzansa labari cewar innal ladzina kafaru, wannan kuma haka sunnar Allah take tafiya a cikin Alƙur'ani. Mun karanta ayoyi huɗu wanda suke na muminai ne zalla, yanzu kuma za mu karanta ayoyi guda biyu wanda na kafirai ne zalla. Bayan mun gama su, za mu karanta ayoyi 13 wanda na munafukai ne zalla. Kaga shi mumini an ba da siffarsa a cikin ayoyi guda huɗu, kafiri an ba da siffarsa a cikin ayoyi guda biyu. Amma munafiki, saboda wahalar lamarinsa, muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, sai ya zamto shi an yi ta ba da siffa har sai da aka karanta ayoyi guda 13. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah yana gaya wa manzansa, kaga waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum ya Rasulallah, shin ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko dai baka gargaɗe su ba, la yu'minun, su ba za su yi imani ba. A nan tatattu irin su Abu Jahalin, su Abu Lahab, da su Allah yake magana, saboda ai idan ka lura Allah ya ce sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, saboda ne akwai waɗanda manzan Allah zai kira su za su amsa, kamar Sayidina Hamza baffansa ya kira shi ya amsa, kamar Sayidina Umar ya kira shi ya amsa. To kaga ashe kenan ana magana da kafirai zalla. Allah bai ce sawa'un alaika ba, inda ya ce sawa'un alaika, to sai ya zamto risalar kiran sai ta zama ba ta yi amfani ba. Kuma Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalati. Saboda haka ashe ana kiran kafirai ne wanda Allah yake da sanin cewa ba yadda za a yi su musulunta. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim, waɗanda suka kafirta daidai ne a kansu, a anzartahum ya Rasulullahi, ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko dai baka gargaɗe su ba, la yu'minun, su ba za su yi imani ba. A nan su ne suka fara, su suka fara, Allah ya maida musu wannan martani. Suka ce sawa'un alaina a wa'azta am lam takun minal wa'isin. Kafiran zamanin Annabi Hudu Suka ce daidai ne a kansu. A wa'azta, shin Hudu ka ci gaba da wa'azin? Am lam takun minal wa'izi, ko ma baka zama mai yin wa'azin ba, baka daga cikin masu wa'azi? Suka ce su dai ba za su musulunta ba. Ko sannan akwai lokacin da Ubangiji idan aka je gobe alƙiyama, na'am, aka je gobe alƙiyama, sai ga wuta an kawo gabansu, ko? Sai Allah ya ce musu, a sawa'un alaikum, daidai ne a kanku, a sabartum, shin kun yi haƙuri ko ma dai ba ku yi haƙurin ba, daidai ne a kanku. Sannan za a je inda kuma suna cikin wutar, da kansu za su sake faɗa kashi na huɗu, sawa'un alaina a jazi'ina am sabarna, daidai ne a kanmu mun yi haƙuri ko ma dai ba mu yi haƙuri ba, wannan wuta dai dole kuma muna tare da ita. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya masa wannan, gashi shi kuma mai kwaɗayi ne akan dukkanin al'umma ta zamto tana cikin aljanna. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabin rahama ne, Allah yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi fa Annabi Hudu, a Annabi Nuhu, lokacin da ya yi shekara 950 yana yi musu wa'azi, Allah ya ce masa lan yumina min qaumika illa man qad aman. Yanzu fa a nan gaba duk abin da kake yi ɗin nan, babu wani wanda zai yi imani daga cikin mutanenka sai wanda ya riga ya yi imani. A nan gaba kan babu wanda zai yi imani. Da shikenan da aka gaya masa haka, sai muka ji ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Lokacin da aka gaya masa, ya samu sanarwa daga Ubangiji, babu wanda zai sake yin imani da kai, sai ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, ko gida ɗaya a duniya kar ka bar shi. Innaka in tazarhum, ya Ubangiji, idan ka bar su, yudillu ibadaka, za su batar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kafara. To fa ba kowa za su haifa ba nan gaba, tunda ya san Allah ya riga ya yi gaya masa maganar Allah kuma hakika ce. To shikenan sai muka ji an yi dubana, an halakar da mutanen duniya gabaki ɗaya, ko? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce masa sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, sai ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka gafarta wa mutane na dan ba su san ni ko waye ba. Fatan manzon Allah, waɗanda suka ƙin a cikin ‘'ya'yansu, a cikin ‘'ya'yan ‘'ya'yansu, a cikin jikaninsu, za a samu waɗanda za su karɓa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne na rahama. Idan ka duba lokacin da ya zo da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, malaika Jibril ya zo masa da ita, sai yake tambayarsa, har da kai? Ya ce ƙwarai, har da ni. Lokacin ina cikin firgici, ina cikin razani, ina tsoron mahalicci na, ina tunanin wata rana za a shafe ni. Amma tun da na ji ya ce mutasamma amin wa ma sahibukum bi majnun, daga nan na san cewa na samu aminci a wajen Ubangiji. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin rahama ne, rahamarsa ta game kowa da kowa, har wanda ya ce baya so din ma rahamarsa ta shafe shi. Magana ta lokaci ne ne? Na'am, lokaci yayi. To abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Duk abin da muke tsoro a rayuwa, Allah ka kautar mana da shi.
Amin.
Albarkar da take cikin wannan wata mai albarka, Allah ka saukar mana da ita.
Amin.
Musamman ma arewacin ƙasar mu, muna cikin mawuyacin hali, Allah ka tallafa mana, ka kawo mana sauƙi.
Amin.
Musamman jihar mu ta Borno, Allah ka saukar mana da albarka, abin da muka rasa shekaru Allah ka dawo mana da shi.
Amin.
Waɗanda suke roƙon mu addu'o'i, da namu da nasu, Allah ka biya gaba ɗaya. Salati 10 ga annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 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 Allahumma salli ala sayyidina Fatiha, آية الكرسي، صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.